Ce la ilaha illa anta, ba abin bauta da cancanta sai kai. Wannan kalma ita Allah ke so bawa ya kirayi Allah da wannan kalmar, kuma Allah zai ji shi, Allah zai karɓa masa. Shine sa lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi requesting wurin Ubangiji, yace: "Ya Allah, ka sanar da ni wata kalma wadda zan kiraye ka in ambace ka akan kowane hali." Sai ya ce: "Ya kai Musa, ka dinga cewa la ilaha illallah, ita a kalmar da za a dinga kira na da ita." Musa yana ganin ya kamata a ce akwai wata kalma wadda ta yi wannan. Sai ce: "Ya Allah, ai dukkanin bayonka suna faɗin la ilaha illallah. Kai, ni ina so a keɓance ni da wata kalma wadda ta fi la ilaha illallah, wadda zan kiraye ka in roƙe ka da wannan kalma." Allah ya ce ma: "Ya kai Annabi Musa, da sammai da ƙasai gaba ɗaya a haɗe su da abin da ke cikinsu, a sanya su cikin ma'auni ɗaya, a sanya la ilaha illallah cikin ma'auni ɗaya, wallahi la ilaha illallah za ta rinjaye komai daga sani." Da haka girman la ilaha illallah ya wuce a baka wata kalma da ba la ilaha illallah ba. Annabin Allah, Annabi Yunus, ya ce: "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin." Ya kirayi Allah da wannan kalma kuma ya kaskantar da kansa, ya ce: "Ya Allah, na kasance cikin azzalumai, Allah ya agaza mini." Allah ya agaza masa, ya fitar da shi daga cikin wannan bala'i. Kuma Allah tabaraka wata'ala, ƙarshen wannan aya, Allah ya ce don a gaya maka cewa shiga cikin musiba, a koma ma Allah, a roƙi Allah, a kirayi Allah, kuma Allah ya karɓa, ba annabawa ne ba kawai yabba wannan damar. Kowane musulmi mai imani da Allah ya shiga cikin musiba ya kirayi Allah, Allah zai karɓa masa. Don haka Allah ya ce: "Wa kadhalika nunjil mu'minin." Haka ne muke tseratar da muminai in sun shiga cikin musiba, suna cikin bala'i, suka kiraye mu. Yadda Allah ya tseratar da Annabi Yunus daga cikin wannan bala'i, haka muka tseratar da kowane irin bawa mai imani da Allah idan ya kiraye mu. Haka ya ku bayan Allah, mu kiraye Allah, mu koma ga Allah.